أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Alfiqul Maliki wa Adillatuhu, wanda har yanzu muna cikin muqaddima wadda aka yi ta akan wajabcin riƙo da mazhaba da kuma bin magabata, domin dama hatta masu da'awar cewa abu salafiya su salaf za a bi, to shine ainihin riko da mazhaba, domin duk mazhabobin nan dama 'yan salaf ne, kuma duniya ce musu shaida cewa su magabata ne kuma na ƙwarai, as-salafus salih. To saboda haka wato a can satin da ya wuce muna magana akan mujtahidi. Muka ce mujtahidi kala uku ne. Akwai mujtahidi mutlaki wanda samun su a yanzu ya riga ya yanke sama da shekara 1000, tunda irin su ne irin fuqaha'u sahaba, irin su fuqaha'u daga cikin tabi'ai, da kuma irin su Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa. Wannan ana kiran su al-mujtahidul mutlaq. Sannan akwai mujtahidi na biyu, shine a mujtahidul muqayyid. Mujtahidi ne amma wanda yake mai taƙayyudi da mazhaba. Aka ce misalan su irin su Abdurrahman dan Qasim a cikin mazhaban Malikiya. Idan ka zo ma daga cikin mutaakhirina irin su Ibn Hajar al-Asqalani a cikin mazhaban Shafi'iyya, kaga mujtahidi ne amma muqallidai. To wannan ana kiran su mujtahidi a wato muqallidai ko kuma muqayyidai. Sannan sunfi na uku shine mujtahidul futiya ko mujtahidul fatwa. Wannan shine na uku. To aka ce kafin mutum ya kai wannan matsayi na mujtahidul fatawa, mun faɗa a baya, sai ya haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da guda 400,000 a kansa. Sannan shi ma a wadan Hanbala ce alal larurati ne, wato da ba alal larurati ba ne ba, to da shi ma da bai kai wannan matsayin ba. To muna cikin wannan bayani sai muka dan buga misali na irin yadda ake kutsawa mutum bai kai matsayin mujtahidi ba ya ce zai yi magana akan abin da mujtahidi sun riga sun yi magana, wanda wannan abin kuskure ne. A duk inda ya kai ya kawo ba zai zama ya saba da jamhurin malaman musulunci kuma ya zama ya yi gaskiya ba. An gane ko? To a can satin baya, a can karatun mu na baya, mun buga misali da maganar saki uku a cikin kalma ɗaya. To yau kuma za mu buga misali a kan maganar shafa alkur'ani ga mai haila da mai janaba, wanda a zamanance yau ana yi kuma kuskure ne babu shakka. Wanda ma ya ɗauki halaccin wannan abun yake ganin na baya da sun yi kuskure, babu shakka akwai matsala cikin aƙidarsa ƙwarai da gaske. Allah ka yi mana magani. To a shafi na 60, wanda shine yau karatu na 100 na 16 kenan ko. Wa min zalika, yana daga irin wannan, ma ahdathahu ba'd ahli al-asr, irin abin da wasu 'yan zamanin nan suka farar da shi, min fatuwa masil qur'ani lil ha'id wal junub, na daga ba da fatawa ta shafa alqur'ani ga mai haila da mai janaba. Ana jigo? Wani ya iya cewa to ya zaka ci ma ahdathahu ba'd ahli al-asr bayan ku abin nan tuntuna akwai saɓani? Ana jigo? To malamai suna cewa wa laysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafun lahu hazzun min an-nazari. An gane ko? Ko kuma mu'tabarun, wato ba kowane saɓani ne yake abin izina ba, sai ya zama wato yana da wani hazzi na ayi tsokaci a kalle shi. In bai da wannan hazzin, to kwata-kwata ba a cewa an yi saɓani. Yanzu misali an ce Maluku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Abu Hanifa sun haɗu akan wani abu, sai aka ce amma Ibn Hazmin ya saba musu. Kaga kullum muna cewa Ibn Hazm malami ne, mun yadda malami ne babu shakka. To amma yanzu ka kabalta shi da wayannan, kaga ba zai yi ba. Kaga shi ai sabanin sa gairu mu'tabar, ba abin izina ba ne ba. Ina fatan gane. Yau wasu haka ba kowane irin saɓani ba. Shi sa mu a wannan zamanin muke ganin wannan, domin a can baya kalmar su ta hadu. An gane? Yawwa, Allah ya sa mu dace. Wa in dalabtahum bid dalili, in kace musu ina dalili na cewa dan me za a ce a mace da mai haila da mai janaba za su iya ɗaukan alqur'ani babu alula. An gane ko? Ko da ke ba ma alula ke buƙata a gurin su ba, ba tsarki.
Ko qalu, sai su ce lil bara'atil asaliya, waya ya dan adam asalin sa dahiri ne. To yanzu dan Allah, dan kana dan asalin ka dahiri, kuma sai aka baka dama cewar ka kuma kutsa kai wasu abubuwan wanda ba sa ka ba. Ai ko da kai dahiri ne, to amma an shari'a ce ma iyaka. Me fa'ida zuwa shari'a? Ta gaya ma haza halalun wa haza haramun, ta ce ma ga yadda za a yi wannan, sai an yi kaza sannan a yi wannan. In haka ne, ko da ce ai ya cancanta tun da tsarki tsarka ne shi ya bauta Allah, ko ta baka ce ba za ka yi bauta Allah nan ba sai kai ayyana, ko ba za ka yi sallah ba, ba za ka sai kana da janaba, in kana da janaba sai ka yi wanka, idan kana da tsarki hadasi ƙarami sai kai awela. Haka ne? To kaga duk wannan abubuwan shari'a ta ginda ya maga yadda za yi. Fa in qulta lahum, idan ka ce da su qala ta'ala, Allah ya ce innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa mudahharuna. Qalu, sai su ce al-muradi bil mamsusi al-lawhil mahfuz. Abinda ake nufi mamsusin nan shine al-lawhul mahfuz, shi lawhul mahfuz ake nufi. Wal muradu bil mudahharina al malaika, malaiku ake nufi. Bi dalil qawli ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce fi sufin mukarrama marfu'atin mudahhara bi aidi safara kiramin barara. Wato ita wannan ayar za mu ganta a cikin Muwatta ta Imam Malik, ya fassara ta, ya kawo ma'anarta. Wannan ma'anar da su 'yan zamani suke faɗa cewa abin da ake nufi wato a lawul mahfuz ne, ma'ana sun ɗauki magana dai kamar guda ɗaya ce kawai, tare da cewa akwai saɓani. An gane ko? Yawwa, idan ku an sami saɓani, to kafa hujja akan abu ka tsaya akan abu kai kadai, wannan baya yiwuwa a cikin ƙa'ida ta jadal, a ƙa'ida ta usul fiqi. An gane ko? Yawwa. To a nan wajen in muka duba ayar, Allah ya ce innahu, haƙiƙa shi, la qur'anun karimin, abin karantawa ne mai girma, fi kitabin maknunin, a cikin littafi ko abin rubutawa, maknunin ɓoyayye, la yamassuhu, ba mai taɓa shi, illa almudahharuna, sai tsarkaka. An gane? To wancan faɗin na baya da Allah ya ce fi sufin mukarrama, a cikin takardu wanda suke ababen girmamawa, marfu'atin mudahara, wanda suke madaukaka kuma tsarkaka, bi aidi safara, wanda suke hannun mala'iku. An gane ko? Kiramin barara, wanda suke masu girma a gurin Allah kuma kubutattun bayan Allah. Kaga a nan wajen ai mun ji labarin mala'iku ko? Mun ji labarin abin da yake, wannan abin da yake hannunsu ana magana lawul mahfuz ne fa. An gane? To qulna, sai mu ce hadha tafsiru sabaqa an qala bihi malikun. Ai da wannan tafsirin ma tun maliku ya faɗi a cikin Muwatta Malik. Walakin sai dai hunaka ba'd ulama alladhina istadallu, akwai wasu daga cikin malamai wanda suka kafa hujja bi anna hadhihi al-aya, wannan ayar ko wayannan ayoyin, min ad-dalil ala hadhihi al-qadiyya, yana daga cikin dalilai afsa cewa qur'ani shi ake nufi da la yamassu illa mudahharuna. Kamar wa kabnul qassar, kamar wani malami ake kansa Ibn al-Qassar a cikin littafin mai suna Uyunul Adilla, faqad qala, domin ya ce li'annal massa wa tarkil massi, ana ji ko? Domin shafa da barin shafa inna ma yaqa'ani alal kitabi, suna ukuwa ne akan littafi. Wa li'annal kitaba, shi ko littafin nan, huwa aqrabu mazkurin, shine mafi kusancin abin ambato. An gane? Fakanatil ba'u ay fakanatil ha'u raji'atan alaihi, wannan raɗin ay hawa nan mai komawa ce, la ya masu hu haba hakurin nan mai komawa ce kansa. Sun makala, sannan sai ce wa fi ƙauli, amma ma mutum ya tsaya ya sake dubawa abadan Allah da ce tanzilun min rabbil alamin, ai a cikin dai ayan ne ko? Tanzilun min rabbil alamin a azamu hujjatan, akwai mafi girman hujja fi annal murada huwa alquran, cewa abin da ake nufi shine alqur'ani allazi bi aidina, wanda yake hannunmu. La'annahu la yurafu qur'anun munazzalun ko munzalun mai sauka illa ma fi suhufi, ma fi mushafi. Ba san wani qur'ani wanda ya sauka ba in ba wannan ba, dan ba za su sauko da lauhul mahfuz ba, ko ba haka ba? Wali anna man la yatawahhamu alayhi ghayr al-tahara, sannan kuma ai wanda dama in ka zana magana mai tsarki da mara tsarki ai sai mu, ko ba haka ba? Amma mala'ika akwai wani yanayi zai shiga ya ba tsarki? Mu ne muke da shiga yanayin da za mu ba tsarki ko? Sadaka sai ce to wanda ba a wato wahamin rashin tsarki tare da shi, la yasihu an yatawajja alaihi hadha al ba zai yi a jingina masa wannan magana ba. Walaysa lil mala'ikati halun ghayr hal dahara, su kuma mala'iku ba su da wani hali in ba halin tsarki ba. An gane? To Wa amma kaunin aya tare, amma cewar ita wannan aya, dan ka san duk masu yin kawo wannan sai sun kawo maka hanyoyi a ce ai wannan lamirin ba shi ake nufi ba, wannan ayar ai gaba ɗinta ma labari ake bayarwa, ba umarni ba ne ba. Inda umarni ne da sai ce la yamassannahu illa mudahharuna, kada wanda ya shafe shi sai mai tsarki. Amma za ka ce la yamassuhu illa mudahharuna, ba waɗanda suke shafarsa sai tsarkaka. Kaga labari kenan ake baka. An gane ko? To kun gane abin da ke nufi? To wannan shine abin da suka faɗa. To kasancewa ta labari, fa innal murada biha amran, abin da ake nufi da ita, an gane ko? Shine amr, umarni ake nufi. Li'annahu, domin cewa sha'an da lamarin, la yasihu an yudada al'amr bihi lahi ma akhbarahu Allah subhanahu, ba zai yiwu Allah ya ba da labari a samu labarin nan sabanin abin da Allah ya ba da labari ba. Ko zai yiwu? Yawwa, duk inda ga Allah ya baka labari, to abin nan in ka ga bai faru ba, to akwai ma'ana abin da ake nufi, kai ne ba gane ba. Yanzu da Allah ya ce ata amrullahi fala tasta'jiluhu, shi ata wani irin fi'ili ne? Madi ne ko mudari ko amri? Madi ne ko? To ata amrullahi nan fa kiyama ake nufi ba. Yanzu ko ga ma yanzu muna cikin duniya ko? Yawwa, zo haka yanzu ya kenan. Kaga ashe abin da ake nufi ana iya yin ibara da fi'ili madi saboda tahaqquqil wudu'i, tabbatuwar auko abu. Za mu ji da yawa annabi ce man fa'ala kaza da halal jannata, wanda i kaza ya shiga aljanna. Ai da halal fi'ili madi ne ko? Ya shiga aljanna. To ya shiga aljanna ma ina take wannan? Amma me yasa aka faɗa ka? Saboda tabbatuwar haka su ta faru. An gane ko? To irin wannan ne akwai ibarori da Laraba suke amfani da shi. Ba mun buga misali ba can baya, irin yadda Qurtubi ke faɗa cikin tafsirinsa game da wato irin wannan ko? Wa idza qira'a alquran, wa fa idza qara'ta alqur'ana fastami'u, wa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi. Idan to mu karanta wannan ayi, me ma'anarta? Idan ka karanta Qur'ani sai ka gama karantawa, tunda fi madi ne ko? Fasta'iz billahi, sannan kai isti'aza. Tun daga fata ta aqibi ma kana cewa misali ka zo karanta idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas, kana cewa afwa fasabbi bi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To zaka yake kaga ashe akwai ma'anar, ba abin da ake nufi ba ne ba. Shi sa shi Imamu Suyuti, a Imamu a wato Qurdabi sai kawo wannan bayanin, yake cewa wa inni la'atikum limisl allazi mada min alwudd wasti'nafu ma kana fi gadi. Ko zan zo muku da abin da ya shuɗe na daga soyayya, wasti'nafu da farar da ma kana fi gadi, da abin da ya kasance gobe. To abin da ya kasance gobe, ai gobe ma bata yi ba tukunna, bare a samu abin da zai kasance a cikin ta. Kaga shi ma'anarsa ma ya kunu fi gadi ne, an gane? Amma sai ce ma kana fi gadi, an gane ko? Da saboda haka irin wannan akwai shi da yawa a cikin Larabci, ba abu ne wanda yake korarre ba. To shine magana da aka yanzu. Sai me? To saboda haka ashe umarnin da ba zai yi a samu sabanin abin da Allah ya faɗa ko? Fasabata bi haza anna ma'anahu ma'ana al-amr, sai ita tabbata da wannan cewa ma'anar wannan umarni ne. Mislu ma ja'a fil ayatil kasira, irin abin da ya zo a cikin ayoyi da yawa, ka qaulihi ta'ala, kamar faɗan Allah, wa man dakhalahu kana amina. Allah yana ba da labarin haramin Makka, ya ce wa man dakhalahu, wanda ya shige shi, kana aminan, ya kasance amintacce. Kaga wannan idan an tafi fassara ta a zahiran abin da yake nuna kenan, amma ma'anarsa umarni ne Allah yake bayarwa, fa alaikum an tu'minuhu, ku waɗanda kuke jagoranta harami wajibi ku amintar da shi, ma'ana kada wani abu ya cutar da shi saboda ya shigo, ya riga ya shigo cikin haram. An gane? To haka nan da faɗin Allah, wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini. Nan ma labari Allah yake bayarwa, wal walidatu, iyaye mata, yurdina, suna shayar da auladahunna, a ƴaƴansu, haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku. Ma'anarsa nan wajen iyaye mata su shayar da ƴaƴansu wajibi ne, amma ga labari aka Allah ya bayar ko? Wa qawluhu ta'ala, da fadan Allah yake cewa wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun. Iyaye mata, wato wanda aka saka, su zo su dinga su jira da kawunan su, su yi ƙuri uku, wato tsarki uku ko kuma haila uku, bisa sabanin malamai ko? Kaga wannan Malam Hashimu, salasata qur'in, Ƙuri'i uku, ma'ana tsarki uku ko haila uku. Nan nassi ne ko zahiri ne? Zahir ne ko? Tunda an samu saɓani. Ko da ba a samu saɓani ba, a ce kawai la ya tafi illa manan wahidan, to nassi ne. Bisa karatun da makaranta a baya ko? Amma tunda an samu saɓani a wajen malamai, kuma malaman na gaske, an gane ko? To ya zamanto zahir, ba za a kira shi a nas ba. To wannan kenan. A wa kullu hadhihi ayat, duk wayannan ayoyi, atat alal khabari, ta zo ne a bisa labari, wa ma'anaha amrun, amma ma'anata umarni ne. Fa wa haka za ayatul lati fi hadhihi alqadiyya, haka nan wannan aya ta cikin wannan ƙarya da muke magana akan ta. Summa hunaka ahadisu marfu'a wa mawqufa, sannan akwai wasu hadisai wanda annabi ya faɗe su da wanda sahabban manzon Allah suka yi amfani da su suka faɗa haula hadhihi alqadiyya, game da ita wannan ƙarya. Wacce ta ƙaryar ne? Shine shafar alqur'ani, an gane ko, cikin rashin alwala. An fahimta ko? Yawwa. Fa min al-marfu'i, yana daga hadisai marfu'ai, ma rawahu Malikun fil Muwadda, abin da Imam Malik ya rawaito cikin Muwadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallama kataba ila Amr ibn Hazm, ya rubuta wa Amr dan Hazm, Allah ya massa alqur'ana illa dahirun, cewa kada wanda ya shafa alqur'ani sai mai tsarki. Wa huwa hadisun, wato hadisi ne wanda shabihun bil mutawatir, yayi kama da mutawatirin hadisi. Shi hadisi mutawatiri kuwa, kama kala Ibn Abdul Barr, irin yadda Ibn Abdul Barr ya faɗa, wato ya kusa yayi kama da mutawatiri. Wa yashhadu li sihhati riwayat wa li sihhati riwayat Ibn Umar lahu, a riwayat da Abdullahi dan Umar yayi, Allah ya kare da gare shi, ga wannan hadisi yayi shaida kansa. Wa qala Haisami, Haisami ya faɗa cikin Majma' Zawaid, ya ce rawahu Dabarani fil Kabir was Sagiri wa rijaluhum muwassaquna, wato hadisi ne hasani kenan. Wa qad hassanahu Suyudi, Suyudi ya kyautata shi a cikin Aljami'u Sagir a lamba ta 9986. Daraqutni ya faɗa a cikin sunan nasa, ya ce mursalun warwatuhu siqatun. Warawa ad-Daraqutni fi sunan, Daraqutni ya rawaito a cikin sunan daga Hakim dan Hizamin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, ya ce da shi, la tamassal qur'ana illa wa anta ala duhuri. Ina masu cewa wato dan adam mai tsarki ne? Ai ga amsa karra. Annabi ya gaya wa Hakim dan Hizam. Hakim dan Hizam sahabban manzon Allah ne, shine wanda ake cewa a wato shekararsa 120 a duniya, 60 a jahiliya, 60 a musulunci. Dama a cikin Kaba aka haife shi, an gane ko? To saboda wannan bawan Allah Hakim dan Hizamin sahabban manzon Allah ne, kuma ɗahiri ne ko? Ko ba haka ba? Amma annabi ya ce masa la tamassal qur'ana illa wa anta ala duhurin, kakka shafa alqur'ani sai kana da tsarki. Ashe kaga, ashe akwai tsarkin da ake nufi, ba wancan na baya da ake magana dan adam mai tsarki ba ne ba. Wa qala Ibn al-Qassar, Ibn al-Qassar ya faɗa a cikin Uyun Adilla, ya ce wa hadha khabarun sahihun jayyidun. Fa hadha al-hadisu, wannan hadisi, yakadu yakuna nassan fi anna dahara al-murada laysat hiya al-islam. Tana nuna mana tabbas din cewa a fito da bayani fi cewa ɗarkin nan da ake magana ba musulunci ba ne ba. La'anna hukumuha, domin hukuncinta, wa la'anna hakiman, domin shi hakimu din da ake magana muslimun, musulmi ne. Wa ma zalika amara Musa san bi dahara qabla masil qur'an, amma duk da haka annabi masa umarni cewa zai tsarki kafin taɓa alqur'ani. Wa qad qala zalika li Ibn Umar, ya ga Abdullahi Ibn Umar ma haka, wa li Usman ibn Abi Abil As, ya ga Usman dan Abil Asi, wa li gairihim, da wasu wayannan. Warwar Bayhaqi fi sunan, Bayhaqi ya rawaito a cikin sunan nasa an Abdurrahmani bin Yazida qala kunna ma'a Salman al-Farisi, ya ce muna tare da Salman al-Farisi, fa kharaja, sai Salman al-Farisi ya fito, fa qada hajatahu, ya biya bukatarsa, summa jaa, sai ya zo, fa qultu, sai nace ya Aba Abdullahi, ya kai baban Abdullahi, law tawadda'ata, ina ma da za ka yi alwala, la'allana an nas'alaka an ayatin, tayi za mu tambaye ka wasu ayoyi. Ana ji? Ƙala, sai ce inni lastu amassuhu, ni ba shafi ƙur'anin zan yi ba, inna ma kaɗai dai shanin da lamarin la yamassuhu illa mudahharuna, ba wanda zai shafe shi sai mai tsarki. Saboda haka ka gani ba taɓa zan ba, ba sai na tsarki ba kenan. Faqara alaina ma shi ina, sai karanta mana abin da muka so. Wa qala Daraqutni fi sunanihi, Daraqutni faɗa a cikin littafin sa, sai ce rijaluhu kulluhum siqatun, mazajen wannan hadisin gaba ɗayan su amintattu ne. To wannan kun ji hadisai wanda suke marfu'ai zuwa manzon Allah, an gane ko? To sai mawqufai kuma. Wa min al-mawqufati Ko wa min al-mawqufi ma rawahu Malik fil Muwatta, abin da Malik ya to a cikin Muwatta da Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra da wasu wayannan daga Mus'abu dan Sa'adu dan Abi Waqas, annahu qala, cewa shi ya ce, kuntu amsikul mushafa ala Sa'ad ibn Abi Waqas, na kasance na riƙe mushafi, ma'ana muna tafi da babana Sa'adu dan Abi Waqas, sai ya bani Qur'ani na riƙe. An gane? Da na riƙe Qur'anin nan, to ina cikin tafiya sai na sa hannu a cikin kwarjalle na ko wando na sai na susa. To me ya faru? A faƙala li Sa'adun, sai Sa'adu ya ce, la'allaka masista zakaraka, wata ka shafi zakarinka. Qultu, sai nace, na'am, ƙwarai kuwa. Ƙala, sai ce, to a faqum fatawadda, tashi ka sake alwala. Faqumtu, na tashi, fatawaddatu, na alwala, sun marajatu, sannan dawo. Kaga wannan ya nuna mana me? Bayan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikin sahabban manzon Allah ma a haka ya tafi. Ba a taɓa alƙur'ani sai da alwala. An gane ko? To, qultu fa hadha nassun, wannan nassi ne min alqur'ani, daga alqur'ani, wal ahadisi, da kuma hadisan manzon Allah, wa amal sahaba, da aikin sahabban annabi, wa huwa ma alaihi aljumhur, shine abin da jumhurin malaman musulunci suke kansa. Abi Hanifa, Abu Hanifa yana kan wannan. Dan Allah jama'a mu kalli wannan abin da kyau, irin abin da ake zo mana da shi yau sabo. Mu zo mu ga yara yan islamiyya a ce wai yarinya ki zo kina haila, ki zo ki ɗauki alqur'ani a tafi ba komai. Haka zaka ta duk makarantun islamiyyan nan. Abin mamaki, da muna ganin makarantun izala yake wannan ba, amma yau har makarantun yan islamiyoyi wanda ba izala suke ba su ma sun ara sun yafa. Kuma wannan kuskure ne. Wani malami yana faɗa cewar a da can idan boka, lokacin da ba aljanu ba su yawa ba a cikin al'umma, idan ana son aljan ya zo guri, to boka ne yake zuwa ya aiki. Sai a ce to yanzu abin da za a yi, wato a je a kawo takarda ta alkur'ani, sai a kawo ta, sai a nemo jini, sai a zo a zuba. Ana zubawa, to wannan shi ake kiransa hubula. Ana yi kawai sai ga bokan yayi abubuwansa, sai shaidan su bayyana gurin. Ai wannan ne sirrin da isa yau a makarantun islamiyya ana fara yarinya guda ɗaya tana fara aljanu, idan ba ya dace ba duk ajin sai sun haɗe baki ɗaya suna yi. Saboda me? Saboda irin wayannan abubuwan. Saboda Allah ka mana magani masu wannan fahimta, Allah ya sa su gane, don kuskure ne babba. Eh, wanda bai sani ba cikin rashin sani ne, to afallawa amma salafa. Amma wanda ya sani ke wannan abun, to babu shakka shi ya san ya saba wa Annabi Muhammadu, ya saba wa Allah, ya saba wa salafus salihi, ya saba wa sahabban manzon Allah, kai har Ibn Taymiya ya saba masa. An gane ko? Saboda sabon abu ne ake zuwa da shi. Allah ka mana magani. To a jamhurin malamai suna kan wannan, Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbali, bal huwa ma alaihi Ibn Taymiyyah al-Harrani, kai Ibn Taymiyyah ma yana kan wannan magana. Kama yushiru ilayhi qawluhu, kamar yadda faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 21 shafi na 266, ya ce mazhabul a'immatul arba'a, mazhabobin malaman nan guda huɗu duka, annahu la yamassul musafa illa dahirun, ba wanda zai shafi mushafi, Qur'ani kenan, sai wanda yake mai tsarki. Kama qala fil kitabil ladzi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazm, irin yadda manzo Allah ya faɗa a cikin littafin da ya rubuta wa Amr dan Hazm. An gane ko? Allah ya masa alqur'ana illa dahirun, ba wanda zai shafi alqur'ani sai mai tsarki. Qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce la shakka, ba makawa, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam katabahu lahu, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa wannan takarda. Wa huwa aidan qawlu Salman al-Farisi, kuma wannan shine faɗin Salman al-Farisi wa Abdullahi bin Umara da Abdullahi dan Umar wa gairihima da wasu wayannan. Ana ji ko jama'a? Allah mu zo ta magana ta Imam ta shi Malam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. Ana ji ko? Bayan ya ce shine faɗin Salman al-Farisi, dama yanzu mun karanta hadisin Salman al-Farisi ko? Ya ce kuma shine faɗin Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah. Sai ce wala yu'lamu lahumu min as-sahabati mukhalifun, ba a san wani a cikin sahabban manzon Allah da ya saba musu akan wannan fahimta ba. Kaga me ya tabbata kenan? Ya nuna cewa duk sahabbai sun taba kan cewa, kuma bai ma kawo Sa'ad bin Abi Waqqas bai ko Ibn Taymiyyah din bai kawo, ya faɗi Abdullahi bin Umar, ya kawo Salman Farisi, amma bai kawo Sa'ad dan Abi Waqqas da kuma shi dan nasa Musa Abba ko? In ta kalamu Ibn Taymiyyah, zancen Ibn Taymiyyah ya kare. Wa amma qawlu ba'd al-mu'asirin, amma faɗin wasu daga cikin 'yan zamani, fi annal ha'ida, an gane ko? Wai a nan fa mun ce ba za mu ce wahabiyawa ba, kawai dai za mu ce 'yan zamani.
Dan mun iya bakin ƙoƙarin mu wannan littafi na fiqh maliki, lafazin sunan wahabiya bai fito ko so ɗaya guri ɗaya. Allahumma illa a wajen ambaton sunan littafin Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasimul Wahabiyya, to a nan ne kawai ya fito, amma dai sunansa a ce sunan wahabiyya babu inda fito cikin littafin a fiqh maliki da izinin Allah. To amma faɗin wasu daga cikin 'yan zamani fi annal haida laha anta masal qur'ana fi haliha, cewa wai mai haila ta iya taɓa alqur'ani a halinta, fa qaulun zahirul fasadi, zance ne wanda yake ɓata gari a fili, an gane ko batansa a bayyane yake. La'anna Allah, domin Allah, wa rasulahu, domin manzon Allah, inna ma ahalla massal qur'ana lid-dahiri, Allah ya halatta shafa alqur'ani ga mai tsarki ne kawai. Wa hiya laysat dahira bi nasil qur'ani, ita kuma ba dahira bace da nassin alqur'ani, an gane. Faqad qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idza tadahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Wato mu duba wannan aya da kyau jama'a. Allah ya ce wa yas'alunaka, suna tambaye ka ya Rasulullahi, anil mahid afsa, wato mace mai haila ko kuma shi kansa haila din. Qul, ga ya musu ya Rasulullahi, huwa azan, wannan azan ne, cuta cuta ce, an gane kuma na najasa ne. Fa atazilun nisaa fil mahidi, ku kaurace wa mata a lokacin da suke yin haila, ma'ana kar a kwanta da su, an gane ko? Ba kauracewa ta cewa irin yadda Yahudi suke yi ba ko? Hadisi ya zo cewa Yahudawa ba sa cin abinci da mace tana haila, ba sa shan ruwa da ita, kawai dai sai a nesanta da ita. Manzala ce isna'u kullu shay'in illa jima, komai ayi da mata a wannan lokacin banda kwantawa da su, shine abin da Allah ya haramta, an gane. Allah ya ce fa atazilun nisa, ku kaurace wa mata fi mai da cikin wannan haila ta su, wala taqrabuhunna, kada ku kusance su hatta ya duhurna, har sai sun yi tsarki. Fa idza tadaharna, idan sun yi tsarkin da Allah, wannan ba dinan nan ta ba masu tsarki ba ne wannan lokacin. Gashi Allah da kansa yana faɗa, fa idza tadaharna, idan suka yi tsarkin, fa atuhunna min haythu amarakum Allah, sai ku zakke musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawabina, Allah yana yin baiwa ga masu tuba, wa yuhibbu mutatahhirina, yana yin baiwa ga masu tsarki, tsatsa masu tsarki. To a nan wajen ana ji ko? Anan za mu gane cewar ashe mace ita ba mai tsarki bace. Faqad nasallahu fi hadhihi al-aya, Allah ya nasanta cikin wannan aya, annal haida laysa bi tahira, cewa mai haila ba mai tsarki bace ba. Wa min dalil ala zalika, dalili bisa wannan, ma zakarahu Ibn al-Qassar fi Uyun al-Adilla, abin da malam dan Qassar ya faɗa cikin Uyun al-Adilla, annahu qad rawa qad ruwiya, an rawaito anna Aisha radiyallahu anha, cewa na Aisha Allah ya kare da gare ta, kanat taqra'u al-Qur'ana wa hiya haidun, ta kasance tana karanta al-Qur'ani tana mai haila, an gane ko? Wa yumsaku lahal mushaf, sai a riƙe mata mushafin, ma'ana tana da wani bawa sunansa Zakwanu. Buhari ya kawo hadisin, an gane ko? Amma mu'allaki a cikin littafin nasa, cewar tana da wani bawa sunansa Zakwan. Nana Aisha ba Allah ya gare ta, idan tana haila sai shi wannan bawa idan ga buɗe mata Qur'ani tana karantawa. Dama karatu mun san ba matsala ko? Mai adali ya ce wa qira'atuha ja'iza, karatunta idan ita mai haila ba komai, saboda ai ba ta da iko da wannan, kada kuma haddata ta kwaci. Saboda haka yana budewa tana karantawa. To dan Allah jama'a, yanzu idan Nana Aisha Allah ya daɗe ta, ta zama a zamanin ta ba ta taba alqur'ani, Annabi Muhammadu na nan ba taba alqur'ani ba, bayan ƙauran manzon Allah ba taba alqur'ani tana haila ba. To yanzu wata mace ce a yau, kowane malami ne a yau zai ba ta fatawar ta taba alqur'ani cikin haila? A wancan lokacin sadr al-awwal ba a yi ba, sai yanzu. Ya kamata mutane su yi wa kansu kiyamul layli. Kullum muna faɗa za a yi modernizing ɗin komai, amma mu addinin musulunci ba modernizing. Dole mu bi irin yadda magabata suka bi, amma sabon sabunta shi ya zamanto sabo, an gane ko? A caccanja fatawa, wannan ba musulunci ba ne ba. A musulunci ba wannan zancen caccan wannan, sai kiristanci ne ake wannan abun ko? Nan ake New Testament da Old Testament, amma mu addinin musulunci babu wannan baki ɗayansa. Allah ya sa mu dace. Amin. To a faƙar nasallahu, Allah ya nasanta shi ne ko?
A fi hadhihi aya, cikin wannan aya, annal haida, cewa ita mai haila, laysa bi dahira, ba mai tsarki bace ba. To ko na wuce nan wajen? To wai musaku da musabu ko har ana riƙe mata musafi, wala tumsikuhu hiya, amma ita ba ta taba alqur'ani. Dan Allah mu duba fa jama'a, Nana Aisha ba ta taba alqur'ani. Shi yasa idan ba ku manta ba, da muka zo wani karatu a baya a maganar me ne, ai mun ka irin wannan misalin, irin yadda ake ba halatta wa mata cewa idan sun je aikin haji ko da jini sai ya shiga cikin Maka su je su yi dawafi. A wani addinin akwai musu wannan ba? A addinin Annabi Muhammad dai babu wannan, domin nassi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi ya zo da Nana Aisha Makka, ko duk mun san kisa mashahuriya ce. Da ya zo sai ta ce, "To ya Rasulullahi, ga halin da na samu kaina." Sai to kwance abin da take niyya na umara, yanzu kawai zo ki aikin haji. Yace duk abin da za a yi, duk abin da mai alhaji zai yi, ki kawai, gaira Allah ta dufi bilbaiti, ba za ki dawafi a ɗakin Allah ba. Me yasa? Saboda ba ki da tsarki, sai bayan kin tsarki ki. Amma kaga sa'ayi za ta yi, duk da cewa a yau wajen sa'ayin ma ya shiga cikin masallaci, amma hukuncin nan ina nan, za ta je ta sa'ayinta, amma dawafi sai ta samu tsarki tukunna. Amma a yau kaga yan zamani yau suna ba su fatawa, wanda kuma kuskure ne, wannan ya saba da ka'ida. An gane ko? Yawwa, Allah ya sa mu dace. Amin. To saboda haka a wannan kenan. Falau kanat qira'atu fil mushafi ka qira'atu fi ghairi mushafi, da a ce karatun mai haila a cikin mushafi ko karatun na Aisha a cikin mushafi kamar karatun a wani mushafi, lama amsaka laha gairuha, da wani ta bai riƙe mata ba. Wala arrafa ahadu sahabati jawazahu, kuma da wani daga cikin sahabbai ya ce mata, a na Aisha ba gane ne biki ba, ai akwai wannan abin halal ne, to ba samu ba. Wa hadha zahirun minha, wannan abu ne a fili da gare ta, la yu'rafu laha fihi mukhalafa. Ibn al-Qassar yake cewa ba a samu wanda ya saba wa Nana Aisha a cikin wannan ba. Wa Aisha radiyallahu anha, ita kuma Nana Aisha Allah ya kare da gare ta, ma ikhtisasi bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da keɓanta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ikhtisasi bi ma'rifati ahkamul haidi, da kuma da take banta da sanin hukunce hukuncen haila. La yajuzu fi zahiril hali, ba zai yi a zahirin hali, an takuna fa'ala zalika illa wa indaha minan nabi sallallahu alaihi wasallama fihi tawqifun. Ba za ta aiwatar da irin wannan ba face tana da wani tauƙifi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa billahi tawfiq, gam dakatar ya tabbata ga Ubangiji. To wannan ina ga saboda yau za mu rufe karatunmu na fiqh maliki, yanzu dai mun buga misali guda biyu kenan ko? Dama misali uku aka bayar, da misalin nan na farko na saki uku a cikin kalma ɗaya, da kuma wannan misalin na biyu na maganar taɓa alƙur'ani cikin haila. Kun ga dai ga abin da ƙur'ani ya ce, mun ji abin da malamai suka fassara, sannan ga abin da hadisan manzon Allah ya wanda ya fito daga bakin annabi ya faɗa, sannan ga aikin sahabban manzon Allah. An gane ko cewa mai haila da mai janaba ba sa taɓa alƙur'ani. Dama mai janaba ma ya taɓa alƙur'ani ba bai mata so ba, in ba a wannan zamanin ba, bai mata so ba kwata. Kuma ba ku sani ba, nan an taɓa ce maganar ne, ai can asalin abin ana ji wanda ya fara magana a mutanen baya, Ibn Hazmin ya ce ba laifi ba ne don mace mai hai'a, wato wanda yake ba mai tsarki ba, ya taɓa alƙur'ani. Sai aka ce mai ina dalili, sai ce ai Annabi sasun ya rubuta wa Herakal azimin Rom takarda, a cikin wannan takaddar ai akwai ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kaji ba wannan yankin ayar ba ma aya ce cikakkiya ba a cikin hadisin. Yanzu dan Allah nan hujja ce. Yanzu cewa nake mu gane wannan abin da kyau, shi sa malam fiqh yana da fa'ida sosai ba. Lalle mu karatun fiqh yadda ya kamata. Yanzu misali mutum ya ɗauki alqur'ani ba ya da tsarki, haramun ne ko? To amma idan tafsiri ne fa, da qur'anin da tafsirin a ciki, eh, ana jika malam mun ta yana jika shiru. Eh, to kaga idan tafsirin ne ana jigo shi wannan an yi rangwame a cikinsa. Malam ya ce ko da tafsirin dan Adiyata ne ko tafsirin Ibnu Adiyata ne, aka ce wai wanne ne tafsirin Ibnu Adiyata? Aka ce ai shi yadda yake yi sai jero ayoyin, in ya jero su da yawa kamar shafi guda, sai kuma ya fara tafsiri. Kaga dai ainihin ayoyin ne da ba tiji gaba ɗaya ko? To amma wato wannan haka malamin san da ke gaya mana. To amma ni na sai tafsirin Ibnu Adiyata yanzu sai na ga kuma ba haka yake ba. Ina jin ko sabon bugun da aka yi ne da sabon aikin da aka yi, amma na da can ina jin ayoyin ake kawowa gaba ɗaya, to sannan kuma sai a bi shi da Da tafsirin fulla fulla. To ma'ana dai su malamai sun tabbatar da cewa a iya. Kuma za mu gane wannan a karatunmu na alali ai ko? Da ake cewa ok, a cikin Askari ne ko? Da yake cewa idan akwai a cikin adaka ne lam yuqsat, wanda ba a nufe shi ba ko? Kaya ne aka yi ne za a ɗauka, akwai Qur'ani a ciki. An fahimta? To kai mara tsarki za ka iya ɗaukan wannan kayan. Tunda ai ba niyyar ka ɗaukan Qur'anin ba. Ba niyyar ka shafa Qur'anin ba. Saboda za ka iya ɗauka, amma gundarin Qur'anin kana wannan yanayin ba zai yi ba. Ina fatan gani. Yau wato wannan shine ka'ida. Saboda faɗin Ibn Hazmin a nan wajen ai manqudi ne, ba zai yi ba, ba zai karɓu ba. An gane ko? To amma ina ga saboda rufe wannan bari mu karasa wannan. Wa misalin salisun, misali na uku, li hadhihi qadiyya, ga wannan qadiyya na cewa idan wato a sabar da wani hukunci bayan magabata sun yi hukunci ga lokacin kuma ga naka yanzu akwai matsala ƙwarai. Qawlu Tirmizi fil Ilal Sagir, Tirmizi ya faɗa cikin Ilal Sagir nasa ya ce jami'u ma fi hadha kitab, gaba ɗayan abin da ke cikin littafi na, wato Sunan Tirmizi, min hadisi, na daga hadisan manzo Allah, fa huwa ma'mulun bihi, lalle duk ana aiki da shi. Idan Malika ba su aiki da shi ba, Shafi'a sun yi, in ba yi ba nan an yi. An gane ko? Sai ce wa qad akhadha bi ba'd ahli ilmi, duk shashin ma abota ilimi sun yi riko da shi. Sai ce ma khala hadisaini, banda hadisai guda biyu. Hadisi Ibn Abbasin, akwai hadisin Abdullahi bin Abbasin, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallama jama'a baina zuhuri wal asri bil Madinati wal maghrib wal isha'i, ya hada tsakanin sallar azhar da al'asar a Madina, ya hada sallar tsakanin sallar magriba da isha. An gane ko? Min gairi khawfin wala safarin wala madarin, ba tsoro ba, ba tafiya ba, ba ruwan sama ba. An gane ko? Kasan na gaya mana wata rana wanda daga cikin 'yan zamanin nan masu sabon fatawa, wato su abin da suke gani in sun yi karo irin wannan hadisan sai su ɗauka duk magabatan mu, wato duk ba su san hadisin ba, sun zo da sabon ilimi yanzu, ko ba gane ba? Eh, an ɓoye ilimi mun zo. Na ga wani ma da ya rubutu a cikin su, yana nan har yanzu yana jawabi, da ya tashi rubuta wasu hadisai, an gane ko? Sai ke cewa irin hadisan da aka ɓoye shine muke fito da su. Wallahi ni ne mamakin wannan lafazin, kuma babban mutum ne wallahi. Wai hadisan da aka ɓoye, to wa zai ɓoye? To irin wayannan abubuwan, an gane ko? Shi wannan mai wannan fatawar da ya tashi ta jama'a, an ce wai sai ana halin tafiya ko halin ruwan sama ko halin rashin lafiya ko wani abu, ya ce ba wani dalili. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Abbas, annabi ya haɗa tsakanin sallah azhar da al'asar, aka yi su lokaci guda. Magariba na ya haɗa sallar isha da magariba, duk aka yi su a lokaci guda. Eh, ba uzuri. Aka ce me yasa? Ce li Allah ya harja dan kawai takura al'ummarsa. To sai suka ce to yanzu ya za a yi yin haka sunna ne? Ce yin haka sunna ne mana. To da ya ga an fara kewayewa masallacin nasa, tunda akwai dama, kaga ba za a zo masallaci ba kenan, sai a je a haɗe azhar da asar, magariba da isha. To da ya fuskanci an fara rairaye masallacin, sai ce to jama'a, ba fa kullum aka ce a dinga irin wannan abu ba. Ah, to inda sunna gaske ce, in sunna gaske ce, ina magana ba kullum ba, ka ƙyale mutane sai abin su. To saboda ka da abin da ga magabata sun yi magana kai, to ka ƙyale su, saboda ba kai matsayin da za ka yi magana irin nasu ba. An gane? To bari ku ji. To wannan hadisin kenan ko? Hadisi na biyu kuma shine hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza shariba al-khamra fajliduhu. Idan barawo ya sha, idan mutum ya sha giya ai mabulaya. Fa in ada bi rabi'ati, in ya dawo a ta huɗu, faqatulu, a kashe shi. Sai ce wa qad bayyana illatal hadisai na jami'an fil kitabi, mun kawo dalilin cewa ba za a yi amfani da wannan hadisan ba a cikin wannan littafi. To wa qad qala fi sunan, shi da Tirmidhi ya faɗa cikin sunan an jami'i salataini, game da hada sallah guda biyu, ba da an saka hadisan mugayira lidhalika, bayan ya kawo wani hadisi wanda ya saba wa wannan daga Abdullahi bin Abbas, cewa manzon Allah ya ce man jama'a baina salataini, wanda ya da tsakanin salloli guda biyu, min gairi uzurin, ba tare da uzuri ba, faqad ata baban min abwabil kaba'iri, ya zo wani babi daga babobin manya-manyan zunubai. Fa zakara da'afa, sai Tirmidhi ya faɗi cewa hadisi ne mai rauni. Sun makala sai ce wal amalu ala haza inda ahli ilmi, ya ce wannan yana aiki yana kan wannan a wajen mabuta ilimi, Allah yujma'a baina salataini, kar a hada tsakanin salloli guda biyu, illa fi safari aw bi arafata, Sai a halin tafiya ko kuma a halin Arfa, mutum ya je Arfa. Waran hasa bazu ahli ilmi, ya ce amma wasu daga cikin malamta ilimi sun bayar rangwame min tabi'in, daga cikin tabi'ai, fil jam'i baina salataini lil marid, cewa idan mutum mara lafiya ne ya haɗa tsakanin salloli guda biyu. Wannan ko ana yi, jama'a? Na ga idan mutum ba da lafiya tara salloli ma yake. Amma su magabatan mu, Allah ya ba mu ita su, magabatan mu yadda suke yi, da sun ga ba lafiya jikin suna tunanin kamar rasuwa ce, to ko zai kai da asar, to in ba zai kai da asar ba, to aka tun da dama yana da awila, in yi azhar din ya hada la'asar yayi, saboda kafin la'asar din watakil ita lahira da la'asar ɗinsa. Amma mu ba haka muke ba. Ko a samu wani ya rikice, mai ma imani imani kenan, iya rikicewa ce a je a kai shi asibiti a je. Wani kuma yana nan ma lissafi yake yi, nawa ya bari ne, eh, a dafi mukullin ɗakin. To akwai masi, an gane ko? To irin wayannan abubuwan shi sa ake so mutum shi ya tsaya yi wa kansa kiyamul laili. An gane ko? Yawwa, ya tsaya yi wa kansa kiyamul laili. Idan ka ga baka da lafiya, ka ji alamun rasuwa, to inda dama haɗa salloli guda biyu. Yawwa, domin za ka iya zuwa kafin lokacin ka suma, baka cikin hayyacinka. To in ka dama ka sallar ka, ai ma'azuri ne kai, ko da lokacin bai ba, kaga ya zama to jam'i ne wanda yake na taqdimi, ka gabatar da shi, saboda ka baka da matsala ciki. To Allah ya samu dace. Wa bihi yaqulu Ahmad, wannan magana Ahmad dan Hanbal da wannan yake magana da Ishaq dan Rahuwiya ko Rahawaihi. Wa qala ba'du ahli ilmi, shashin ma abuta ilmi suka ce yajma'u baina salatin fil madari, a tara tsakanin salloli guda biyu a cikin sallah, a cikin ruwa ko? Eh, mu Malikawa iya magarba da isha ne, banda azhar da al'asar. Yawa, azhar da al'asar ba za a yi ba, amma magarba da isha za a yi. Wa bihi yaqulu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa, wa lam yara Shafi'i lil maridi, amma Shafi'i bai ga mara lafiya an yaji ba baina salataini, ya da tsakanin salloli guda biyu ba. An gane? Ya haƙura kawai, in Allah ya tunda dai ka rasu ba kai ba, ai ba magana ba za a tume ka ba. To wa amma bin nisbati li hadith shurb al-hamri, amma dangane da hadisin shan giya, faqad qala fi sunan, ya faɗa cikin sunan shi Tirmidhi din, ya ce wa inna ma kana haza fi awwal al-amri, a farkon lamari ne in mutum sha giya sau huɗu ana kashi, to sai a kashe shi. Amma summa nusikha ba'du, sai aka shafe bayan nan. Amma hadisin gashi a rubuce. Yanzu kawai ya ce to ai shikenan, sau nawa aka yi masa? Sau kaza, to a je a kashe shi. To mu wannan zai ce to wannan ai na ka samu wannan karatun naka. To an dai cewa hadisin an shafe shi ko? Sun masaka hadisi Jabir, sannan sai ka hadisin Jabiru annahu sallallahu alaihi wasallam utiya bi sharibin fi rabi'a, cewa manzon Allah an zo masa da wani mutum ya sha giya zuwa na huɗu, fa darabahu wa lam yaqtulhu, annabi ya buge shi ba a kashe shi ba. Sun makala sai ce wal amalu ala hazal hadisi inda ammata ahli ilmi, aiki yana kan wannan hadisi a wajen mafi yawa daga mabuta ilimi, la na alamu bainahum ikhtilafan fi zalika fil qadim wal hadisi, a cikin gaba ɗayan malamai kenan ba samu wani saɓani ba a wajen wannan fil qadim wal hadisi, a baya da yanzu. Wala annahu ruwiya an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kuma an rawaito daga manzon Allah, annabi yana cewa la yahillu damu mri'in muslimin, jinin mutum musulmi bai halatta ba, ya shahadu Allah ila illallah wa anni rasulullahi, wanda ya yadda cewa ni Allah ne manzon, ni manzon Allah ne, kuma ya yarda da Allah cewa shine abun bauta da gaskiya, illa bi ila salasin, sai ɗayan abu guda uku: annafsu bin nafsi, idan ya kashe rai a kashe shi, wa sayyibu zani, da wanda ya yi zina bayan yana da aure, wa tariki lidinihi, da kuma wanda yake mai barin addininsa, ma'ana wanda ya yarda kenan. Allah ka kiyaye mu. Wa amma hadisi Ibn Abbas, amma to jama'a muna dama zan yi magana akan hadisin Abdullahi bin Abbas ne, an gane ko? Wa amma hadisi Ibn Abbas fi jami'i salawati, amma hadisin Abdullahi bin Abbas a cikin tara sallolin nan, fa ma zala ba'd al mu'asirin, wato wasu daga cikin yan zamani ba su kushe ba, yunadi bi imalihi al manabir, yana umarni a dinga aiwatar da shi akan mumbarai. Yanzu irin wannan ilimi ma dan Allah jama'a, ba ilimi ne da sai hassawa ma zaka baya cikin ɗalibanka ba, ko ba haka ba? Yanzu wani yana jin wannan sai zai au dama haka ne, shikenan ya daina wahala. An gane ku? Da ya je masallaci yana azza sai ya hada masa, ko ba ma an yi wani a ƙofar Nasara ma na taɓa baku labari ba, wai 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 shi a ya shiga, sau da su sallah suke tara gaba ɗaya, da za su sallolin su baki ɗaya. Eh, da asuba sai hada ga asuba, ga azhar, ga al'asar, ga magriba, ga isha, shikenan ya huta. Shine wai wansa wai ya gan shi ana sallah ta la'asar ne, sai ce ah kai Ya ana sallah kaza kaza, cewa ai ni ba shi ma nake bi. To ni na rasa wa yake bi ba shi. Shegantaka ce kawai ake a duniyar nan. Ka je ba shi yake bi. To Allah ya sauke. To saboda haka ai shi sa Buhari ya babi ko babun man khassa qauman bi ilmin duna qaumin. Babi kenan wanda ya keɓanci wasu mutane da ilimi, bai ba kowa da kowa ba. Sai ya kawo irin hadisin hassawan manzon Allah da annabi ya keɓance su ya ba su ilimi sabanin sauran, saboda akwai abin da hankalin wani zai iya ɗauka, wani kuma in ka baka sake shi a cikin al'umma to shikenan wani da jira yake yi. Wani fa lokacin da kake cewa ka ai kaza ko, to shi kuma a lokacin kake masa umarni, au har ana iya yin abu kaza, ka ji ma yau hani ake yi, eh ni ko bari in je dan gwada. To za a sami irin wannan mutanen. Wattaba'u ma tatlu shayatin alam wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. To wannan ta'limu sihr din ya yake? Ai ba wai zuwa suke suna cewa jama'a ku zo ku yi abu kaza, an gane ko? In kun yi abu kaza ku hada da abu kaza da abu kaza. Abinda suke cewa, ku jama'a kada wanda ya sihiri, saboda yin sihiri idan aka ɗauko abu kaza aka haɗa da abu kaza sai ka ga an raba tsakanin miji da mata, ko a raba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ko a raba tsakanin uba da ɗa. Sai wani shaidani ce au in aka yi haka dama haka ake yi, to shi kenan shi kuma ya samu hanya, sai kawai ya je ya fara kwakwallawa. Wajen shekara akalla wajen 12 ne ko 13, malam ba mun je wani gari maulidi ko malam bai ce ai ana zuwa ya kamata a musu magana akan shi'a. Na ce a'a, ƙauye ne ba. Na ce mutanen da ba su san shi'a ba haka kawai mu je mu kai musu ita yanzu. Ai lokacin da mu je mu ba su labari, to kai musu ita muka yanzu a wannan lokacin. Eh, ai aka yi shekara 15 na ga zaka 15. Eh, saboda haka mutanen da barna ba ta zo gurin su ba to ƙyale su. Yawa koya musu addini kawai yadda ake sallah da azumi da zakka, shikenan magana ta wuce. Amma ka ɗauko wani abu ana barna, in an yi kaza barna ce, to wani daga nan zai fara samun ɗan ba na yin aikin. To Allah ya samu dace. To amin. To saboda haka a waya huddun nasu ala zalika, kuma yana kwadatar mutane wai cewa ai haka, an gane ko? Za'aman minhum annahum asaru ala hadisin gafala anhu as-salafu aw katalahu katamahu salaf. Wai suna riya cewa wai su sun wani tuntube ko sun samu wani hadisi wanda su salaf sun rafkana gabarinsa ko sun ɓoye shi, su kuma sun samu shi yanzu. Shine magana da muke ɗazu. Wa hazi jara'atun minhum hadahum wallah, wannan wato ƙarfin rai ne da gurin wayannan in zamani, Allah ya shirya da su. Wa qad qala Shadibi, Shadibi ya faɗa cikin Muwafaqat, a ice kullu dalilin shar'iyyan, ice duk wani dalili na shari'a la ya halu an yakuna ma'mulan bihi bi salaf mutaqaddimin da'iman aw aksariyan, ba zai wofanta ba sai an samu a cikin salaf magabata sun yi aiki da shi ba tare da tsayawa ba, ko a mafi yawancin su sun yi aiki da shi. Aw la yakunu ma'mulan bihi illa qalilan, ko ya zamanto sam sam ba ya aiki da shi ba sai aiki dan kadan, aw fi waqtin ma, ko wani dan lokaci kadan. Aw la yasbutu bihi amalun, ko kuma a samu ma sam sam ba ya aiki da shi ba. Gashi hadisi ne amma magabata kwata-kwata ba su yi aiki da shi ba. A nan wajen wani karatu ne ana jigo wanda za mu zo shi nan gaba a cikin muƙaddimar littafin nan, amma tun da mun zo shi nake son mu ƙarasa shi yanzu. Da yawa za a ce hadisi gashi ya zo amma ba a aiki da shi, laisa alaihi al'amal, an gane? Sai wasu dinga cewa to ya za a yi annabi ya faɗi abu, umarni na manzon Allah ko hadisin annabi, amma saboda kawai abu an ce ba za a yi amfani da shi ba. To ai tambaya za a yi. Na farko dai wayanda ka sun ce ba za a yi amfani da shi ɗin nan ba, ai ba yan bumburutu ba ne ko? Ko ba haka ba? Yawwa, malamai ne wanda sun amsa sunansu malamai. To sai ka je ka nemi sanin me ma'anar wannan abu. Ba wai wayanda kawai suke zaune a wani guri ba ne ba, ba su da alaka da ilimi ko na sisin kwabo. Inda irin su ne kai ba ka kalle su ba, kuma su ma ba sa kalle ka su gaya maka wannan magana ba. An gane ko? Yawwa. To sai malam ya ce fa hadhihi salatu aqsam, wannan nau'i uku kenan. Wannan duk magana waye? Magana Shadibi ce. Sun makala sai ya ce wal qismu salisu, qismi na uku, Allah ya subuta anil awwalina annahum amilu bihi ala halin. Ice a ce yau gashi an samu wani hadisi kwata kwata magabata ba su yi aiki da shi ba ko kaɗan. Fa huwa asbatu min ashaddu mimma qablahu, wannan shine fi tsananin abin da ke gabanin sa. Wal adillatu mutaqaddima, dalili wanda ya gabata, jariyatun huna bil aula, mai gudana ce a nan wajen bil aula ita cancanta ma.
Wa ma to ga maganar nan, wa ma tawahhamahul mutaakhiruna, amma abin da mutanen ƙarshe suke wahami, an gane, min annahu dalilun alama za'amu, cewa wai dalili ne a bisa abin da suka riya, laysa bi dalilin alaihi albatta, ba dalili ne akan sa ba kwata kwata. Iz law kana dalilan alaihi, domin da dalili ne akan sa, lam ya'zub an fahmi sahaba wa tabi'ina, da bai zama ya buce daga bayan sahabban manzon Allah ba da kuma tabi'ai. Sun mai fahamuhu haula'i, sana ce wayannan yan zamanin sun gane shi, a ce sahabbai ba su yi aiki da shi ba ko, amma ga yan zamani sun aiki da shi. Fa amal awwalina aw kama kaifa kana aikin mutanen farko ko ya yake musadimul li muqtada hadha al mafhum wa mu'aridun lahu, zai zamanto ya wato ya dauranci mahukuntar wannan fahimta, ya kuma ya bujirewa wannan fahimta. Walau kana tarikul amal, da a ce mai barin aikin nan, fa ma amila bil mutaakhiruna min hadha al-qismi, abin da mutaakhiruna malaman ƙarshe suka aiki da shi daga wannan kismi, mukhalifun li ijma'il awwalin, ya saba da ijma'in nan na wato mutanen farko. Wa kullu man khalafa ijma', duk wanda ya saba ijma'i, fa huwa mukhdi'un, wannan mai kuskure ne. Wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tajtami'u ala dalala, ba za ta taba haɗuwa a cikin bata ba. Fa ma kanu alaihi min fi'ilin aw tarkin fa huwa sunna, abin duk da suke kansa na daga aiwatarwa ko bari, to wannan shine sunna. Jama'a, mun gane maganar wannan malami? Abin da yake nuna mana, idan kaga wani hadisi ko da ya hanyoyin inganci sun tabbata a kansa, sai ka ce sahabbai ba su yi aiki da shi ba, tabi'ai ba su yi aiki da shi ba, an gane? To kaka ce a kai yanzu za ka yi aiki da shi domin kai sunna. Rashin aikin da wa'yancan ba su yi da shi ba shine sunna, shine abin da shaɗi yake faɗa, an gane ko? Tun da ba su yi aiki da shi ba, to ba yadda za a kai ka ce za ka yi aiki da shi yanzu. Yawwa, saboda haka wal amr al mu'tabar shine kuma abin izina, wa huwa al huda shine shari'a. Wa laysa samma illa sawabun aw khada'un, ba za a samu ɗayan bi ba sai dai ko kuskure ko kuma daidaituwa. Fa kullu man khalafa salaf al awwalin, duk wanda ya saba salaf na farko, fa huwa ala khada'in, yana kan kuskure. Wa hadha kafin, wannan ya isa. Wa hadha Ibn al Qasim, to ga Abdurrahman dan Qasim shi ma su'ila, an tambaye shi fi Mudawwana, cikin Mudawwana aka ce qultu, wato malam Sanun ne yake tambaya, ya ce hadisu Aisha, kun sani dai ka'ida in za a aure ai la nikaha illa bi waliyin ko, shine ma na farko, wa sadaqin wa shahidi adalin. To waliyin ɗin nan ana iya samun mace ta zama waliya? Eh, ba zai yi ba. To shikenan, idan hadisi kuma ya zo gashi an samu mace ta zama waliya kuma ya za a yi? A mala shi ne da magana. Eh, idan ya zo an samu waliya, ta mace ta zama waliya kuma a cikin hadisi karra, ya za a yi kenan? Shi ne dalilin da in ka zan ce wal amalu laysa alayhi, to ya saba wata ka'ida ne, an gane ko? Ko a'a, ko wani hadisin da ya zama ya goge wannan magana, ya tabbatar da cewa ba za a yi haka ba, an gane? To sai ce ga hadisi, hadisu Aisha, hadisin na Aisha hina zawwajat Hafsa binta Abdurrahman bin al-Munzir min al-Munziri bin Zubair ko, yayin da ta aurar da wato Hafsatu ya Abdurrahman daga Munzir dan Zubairu. Alaysa qad aqadat nikah, aqadat Aisha nikah, ba na Aisha ta kulla auren ba? Wannan tambaya ke wa dan Qasim. Kala sai ce la na'rifu ma tafsiruhu, ba mu san fassara hadisin ba. La hawla wala quwwata illa billah. Kaga mun ya Garba kallah. Eh, ya ce ba mu san ma fassara hadisin ba kwata kwata. Eh, illa anna nazunnu, sai dai cewa mu muna zaton annaha qad wakkalat man aqada nikaha. Kaga an yi tawili kenan ko? Sai ta wakilta wanda ya daura auren. Tunda yana haka ko? Wakili wakili kal wakili. To ai ma misali a ka'ida ma fa ko wakilcin ma ba za a yi ba. Bar ku ji. Bar ku ji yadda abin yake. An gane? To idan wakilci zai yiwu, misali mace ta tafi da ya, an gane? Ko kuma yarta ce ko jikata ce ko wani abu makamancin haka, ta tafi da ita wani garin. Yanzu za a aure ta, za ta iya auren da ita? Idan ta wakilta wani namiji dattijo a unguwar a can garin, zai iya auren da ita? Zai iya? To waliyin ta ne shi? Waye waliyin a ciki? Ai waliyin dole sai asibi. To yanzu ya za a yi kenan? To bari ku ji dai. Ana ji ko? Sai ce ba mu san tafsirinsa ba, sai dai muna san anna qad wakkalat ma qad ka ta wakilta wanda zai kulla auren nan. Qultu, Malam Sanu sai yake cewa alaysa wa in hiya wakalat yanbagi an yakuna nikahu fi qawli Malikin fasidan? Ai ko da ta wakilta wani, to ai a faɗin Imam Malik wannan auren aure ba ta ce ne. Saboda me? Saboda ai mace ce ta wakilta shi, ko wakilil wakili kal wakili. An gane ko? Wa in ajazahu walidul jariya, ko da wato uban ita yar ya halatta haka. Qala, sai ce qad jaa haza, lalle wannan ya zo. Wa haza hadisun law kana sahibahu amalun, wannan hadisi ne da aiki ya abokance shi, ma'ana da an ci gaba da irin wannan abin shine sahibahu amalin kenan, ma'ana da an yi aiki da shi hadisin, hatta ya sila zalika ila man anhu hamalna, hai zuwa abin ya zo zuwa wajen wanda muka karɓa hadisin daga gurinsa, wa adraka muka riske su, wa amman adraku, da kuma waɗanda suka riska, lakana al-akhazu haqqan, da wannan riko da hadisin sai zama tabbatacce. Walakinahu, sai dai cewa shi wannan hadisi ka gairihi min al-ahadisi mimma la yashabuhu amalu, kamar wanda daga cikin hadisai ne wanda sam sam ba a aiki da shi. Kaga wacce ka'ida tana nan kenan ko? Wannan hadisin ba za a yi aiki da shi ba. Faqad ruwiya, an rawaito a nan nabi sallallahu alaihi wasallama fi dibi fil ihram, a cikin haramin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sa turare. Ai kaga ba a sa turare ko ana aikin ana harama da aikin, amma na Aisha ta ce na dayyabtu rasulullahi ko na yi wa manzon Allah, sa wa manzon Allah turare a lokacin da yake halali da lokacin da ya haramarsa. Wa fi ma ja anhu sallallahu alaihi wasallama, da abin da ya zo cikin manzon Allah, annabi ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun wa la yasriqu. An gane ko? Yace mai zina ba zai zina ba yana mumini, haka nan ba zai sata ba yana mumini. Sai ce wa qad anzalallahu haddahu ala iman, bayan ku Allah ya saukar da haddin wanda za a yi wa wanda ya sata nan a bisa imani, tunda mumini yake kamawa ko wanda ya imani yake miƙa hannunsa a yanke. To kuma tunda barawo in yi sata ba mumini ba ne ba, to kaga ya ci bilis kenan, ba sai an yanke masa hannu ba, ko ba haka ba ne ba? To wa qadahu, da yanke masa hannun al iman afsa imani. Warwi an gairihi min ashabi, an rawaito daga waninsa daga cikin sahabbansa ashiya, wasu abubuwa, summa lam yastanid, ba a jingina ba, wa lam yaqawi, bai ƙarfi ba, wa amila bi gairiha, ya aiki da waninta, wa akhadha ammatun nasi wa sahabatu ka gairiha, ay bi gairiha, sana ka samu wasu daga cikin mutane mafi yawa da sahabbai suka riko da waninta, fa baqiya gairu mukazzaban bihi, sai wannan hadisin ya zamanto ba abin ƙaryatawa ba, wala ma'amulin bihi, ba abin aiki da shi ba. An gane ko? Wa umila bi gairihi, aka yi aiki da waninsa, mimma sahibatul a'mal, wanda ayyuka suka abokance shi. An gane? Wa akhadha bihi tabi'un nabi sallallahu alaihi wasallama min sahaba, wanda suke bin manzon Allah da sahabbai suka yi riko da wannan. Wa akhadha min tabi'ina ala misli zalika min ghairi takzibin ko? Wato ba tare da, wato daga cikin tabi'ai ma suka riko da misalin wannan ba tare da karita ba, wala raddi lima ja'a, ba da raddin abin da ya zo warwaye aka rawaito ba. Fa yutraku ma taraka al-amalu bihi wala yukazzabu bihi, ana barin ma turikal amalu bihi, abin da aka bar aiki da shi, wala yukazzabu bihi, ba a saifantar da shi ba, za a ce hadisin nan ƙarya ba ne ba, a yana nan, amma kuma sa ce laisa alaihi al-amal. A yanzu sau nawa mun karanta a cikin wadda Maluku ce laisa alaihi al-amal? Ai mun karanta da yawa ko? Yanzu a cikin, ba an rawaito wani asari a cikin wadda ba cewar wani daga cikin magabata yana cewa shi idan bai samu abin da zai layya da shi ba, tsuntsu yake samu sai ya layya da shi. Yanzu dama akwai tsuntsu a cikin layya? Kaga wannan laysa alaihi al'amal. An gane ko? Irin wannan suna nan da yawa. To sai haka la yukazzabu, ba za a sifanta ba, wa yu'malu bima amila bihi wa yusaddaqu bihi, sai a galgata aiki da abin da aka yi aiki da shi, a galgata shi. Wal amalu alladhi sabata, aikin da ya tabbata, wa sahibatul a'mal, ayyuka suka abokance shi, shine kaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, faɗin manzon Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la tatazawwajul mar'atu illa bi waliyyin, mace ba za ta yi aure ba sai da waliyi. Wa qawlu Umar, da faɗin Sayyidina Umar, la tatazawwajul mar'atu illa bi waliyyin, mace ba za ta yi aure ba sai da waliyi. Wa anna Umara, kuma cewa sayyidina Umaru farraqa bainar rajulin wa mar'atin zawwajaha ghairu waliyyin. An samu wani a zamanin Sayyidina Umar, wani da ba wali ba ya aurar da mata, ya raba tsakaninsu. Kun san yadda ke raba ko? Malamin san da ya gaya mana, ya ce ba fata za a ce ya sake ta ba, in an ce sake ta ya aure ne, ca za a kai inan ke ma inan, shi kenan kawai magana ta wuce. Eh, shi ne faso da ake cewa. An gane? To a nan wajen akwai wata ka'ida da nake son mu dan duba ta, amma bari mu karasa dai a gurguje. Wa qala alqadiyar, alqaliyar ya faɗa a cikin Tartibul Madarik, yana cewa qala Malikun, Maliku ya ce wa qad kana rijalun min ahli ilmi min tabi'ina, wasu mazaje daga ma'abota ilimi daga cikin tabi'ai, yuhaddisuna bil ahadis, suna kawo hadisai, wa yablughuhum an gairihim wa tablughuhum an gairihim, kuma wato labari yakan zo musu daga wajen wasunsu. Fa yaquluna, sai su ce ma na jahalu haza, mun san hadisin. An gane ko? Walakin sai dai madal amalu ala gairihi, aiki ya tuɗe ne akan wani wannan hadisin. Wa qala aidan, ya faɗa ila yau, ya ce qala Ibnu Mu'addal, Ibn Mu'addal yake cewa samitu insanan, na zo wani mutum, sa'ala Ibn al-Majishun, ya tambayi dan Majishun, ya ce lima rawaitumul hadisa summa taraktumuhu, me yasa kuka rawaito hadisi sannan kuka bashi? Qala, sai ce li yu'lama anna ala ilmin taraknahu, dan a san cewa muna sanar muka bashi. To irin wannan ne, amma ba zai yi mutum mumini ya ce wai ga hadisin manzon Allah gaba ɗaya ya bashi ba, zai yi ba. Amma akwai dalili abin da yake tasowa sai ya zamanto an bari. Za mu kawo dalilai nan gaba da yawa. Wa qala Ibnu Rajab, Ibnu Rajab al-Hanbali ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Risalati Fadl Ilmi Salafi ala Ilmi al-Khalaf. Wannan littafin da Allah jama'a ne, littafin nan muhimmin littafi ne, dan ƙarami ne, falalar ilimin magabata akan ilimin yan zamani. Shi wannan malami dan karni na 8 ne, amma gashi da kansa ya cewa falalar ilimin magabata akan ilimin yan zamani. To ina kuma mu gare mu kuma yanzu tsakaninmu da shi wajen shekara 800 yana buga labari akan 'yan zamaninsa. Za mu zo, yana da magana mai zafi, mun ɗauko ta a cikin nan gaba da masu sukan mazhabobi da masu sukan abubuwa. Za ku je da abubuwa yake a zamaninsa ba. To yaya wannan zamanin namu kuma yanzu? To bara mu ji me yake cewa a ciki. Sai ce fa ammal a'immatu, amma jagorori, wa fuqaha ya ahlul hadisi, da faqihan hadisi, fa innahum yattabi'una al-hadith as-sahih haythu kana, suna bin hadisi ingantacce a duk inda yake. Idza kana ma'mulan bihi inda sahaba, in ya zamanto sahabbai sun yi aiki da hadisin, wa man ba'dahum, da wanda suke bayan su, aw inda da'ifatin minhum, ko kuma a wajen wasu jama'a daga cikin su. Sai ce fa amma mattufiqa ala tarki, amma hadisin da aka haɗu gaba ɗaya zamanin sahabbai an bashi, zamanin tabi'ai an bashi, to fala yajuzul amalu bihi, bai halatta ya aiki da shi ba. Li'annahum, domin dai su wayannan salaf din, ma tarakuhu illa ala ilmin annahu la yu'malu bihi, ba su bar shi ba sai face da cewa sun san cewa ba a aiki da shi. To kawai sai ka wayi gari yau a wannan zamanin zaka ce a ai sunna fa malana illa tibawu Ahmada. Hawan haka yake ko kamar yadda mai Alfiya ya faɗa ko Ibn Malik. To amma ai ba a kowane lokaci ba ne ba zai zama to kayi wannan biyayya kai manzon Allah, ba kowane lokaci ba ne ba. Ga irin wannan abu idan ka ce a kai kwama tara zaka dinga yi, kai yi wannan hadisin sai ka ɗauko shi kai amfani da shi, bayan kuma an gama, to ai ba sunna kake yi ba, ba sunnan manzo Allah kake yi ba. Shi yasa dole sai kai ilimi sannan ka gane wayo ma akan sunnan ma kake ko ba akan sunna ba. An gane ko? Wa gairu zalika, da wani wannan, min mi'atil masail al khariqati lil jumhur, daga ɗaruruwan matsaloli wanda suka saba da jamhurin malamai, wal ijma, da ijma'in malamai. Allahumma la ta'khuzna bima fa'ala subahu minna, Allah ka karke mu da abin da wawayen cikin mu suka aiwatar. To a nan wajen jama'a a gurguje ayi haƙuri, za mu ga mun kawo magana Imam Malik, haka ne ko? Mun kawo magana Alƙali Iyad, mun kawo magana Dan Qasim, mun kawo maganar Ashab wato Ibn Mu'addil, sannan mun kawo maganar Ibn Rajab al-Hanbali. To su 'yan zamani watakila har yanzu ba a so sa musu inda yake musu kaikayi ba, an gane? To amma saboda za mu tafi hutu, da Allah mu buɗe shafi na 100 daidai, a ji magana daga wajen 101 kenan ko? 101. An ga wajen? Inda ke cewa ƙalar Zahabi a layi na huɗu a shafi na 101. An ga wajen? To ƙalar Zahabi, wannan Zahabi ne yake faɗar irin wannan magana da muka kawo na cewa ba kowane hadisi ne za a yi amfani da shi ba. An gane? Idan hadisi ya zo, to a bijirar da shi zuwa malamai. An gane ko? Malaman za su yi ma bayanin ga abin da ake nufi. Ta yi hadisin nan an shafe shi, ta yi hadisin nan an daina amfani da shi. Zahabi ya faɗa a cikin tarjamatu Dariki al-Mutazili, wani mutum ne a Dariki al-Mutazili, ya ce qala Ibn Khallikan, Ibn Khallikan, Ibn Khullikan, Ibn Khillikan, duk ana faɗa guda ukun nan. Yace kana yuttahamu bil itizal, Ana tuhumtar sa da cewa mu'tazili ne. Wa kana rubbama yakhtaru fil fatwa, ya kasance wani lokacin yakan yi zaba a cikin fatawa, ya ce shi fatawa da zai ɗauka. Fa yuqalu lahu fi zalika, sai a ce masa, a me yasa kake haka? Fa yaqulu, sai ya ce, wayakum, kai can ku, haddasa fulanun an fulanin an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza wa kaza, wane ya zantar, wane ya zantar daga wane, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kaza. Wal akhdhu bil hadisi, sai ce ai riko da hadisi aula min al akhdh bi qawli Shafi'i wa Abi Hanifa, shi yafi da ai riko da faɗin Shafi'i da faɗin Abu Hanifa. An gane ko? Qultu, Zahabi ya ce sai nace, mun gani ko ba ta bace wannan, ta zahabin ce, kun ga ta nan. Zahabi ya ce haza jayyidun, wannan abu ne mai kyau, lakin bi sharɗin, amma akwai sharadi. Ha, yayin baka wannan ba dan zaman sai a to ba wata magana, ai hadisi ya zo ruwanka, Maliku ya ce, Shafi'i ya ce, ina ruwanka da su? Ana magana annabi ya ce, ba wata magana. To Zahabi, Shamsuddin Zahabi ya ce haza jayyidun, wannan abu ne mai kyau, lakin bi sharɗin, amma akwai sharadi. Yace an yakuna qad qala bi zalikal hadisi imamun min nuzara'il imamaini, dole sai an sami wani malami daga cikin wato makusanta waɗannan jagororin guda biyu sun faɗi wannan hadisin, sun kuma yi riko da shi, suna aiki da shi. Sai ce mislu Malikin, misalin Imam Malik, au Sufyan, ko Sufyan Sauri, aw al-Auza'i, ko kuma Imam al-Auza'i. Wa bi an yakuna hadisa, kuma hadisin ya zamanto sabitan, tabbatacce, saliman min illatin, babu illa cikin sa. Wa bi Allah ya kuna hujjata Abi Hanifa wa Shafi'i, amma sannan kuma ya zamanto abu na uku, hujjar Abu Hanifa da hujjar Shafi'i kar i zamanto hadisan sahihan, ya zamanto wani hadisi ne ingantacce shi ma mu'aridan lil akhar, wanda yayi wato yayi mu'arada ga dai hadisin da kake hujja da shi. Kun gane ko? Dole sai an sami kai da kace zaka riko da faɗin hadisi ka ƙyale maganar Shafi'i ko Abu Hanifa, to sai ya zamanto abin da kai riko da shi na hadisi, su Abu Hanifa da Shafi'i sun su zamanto ba hadisi ingantacce suka riƙe akan wannan maganar ba. Sai ce amma man akhaza, ban ƙara magana ba, maganar shi wa Zahabi muke. Sai ce amma man akhaza bi hadisin sahihin, amma wanda ya riko da hadisi ingantacce, wa qad tanakkabahu sa'iru a'immatul ijtihadi, ya ce amma sauran jagorori na ijtihadi duk sun kauce wa hadisin, kai sai ka ɗauke shi. Ana ji ko? Fala, ce wannan ba zai yiwu ba. Kai kamar hadisin fa in shariba fi rabi'ati faqtuluhu, idan ya sha, yanzu muka shi ko, in ya sha a ta huɗu a kashe shi. Wa ka hadisi, kamar hadisin nan, la'ana Allahu sariqa yasriqul bayda, Allah ya la'anci barawo wanda ya saci kwai. An gane ko? Wanda ake yanke hannunsa zuwa ƙarshe da sauransu. To wannan ke nuna mana cewa ashe ita maganar abin haka yake. Kaga dai wayancan malaman na karnin farko farko ne ko, har muka zo zamanin su Ibn Rajab. To har ma gashi Zahabi da kansa, shi ma da kansa yana ba da labari cewar wannan hukunci haka yake. Ba za ka ce kawai a yi magana ka ce ka raina malamai. Yanzu da irin su Zahabin ne a wannan duniya tamu a yanzu, ai za su kallon abin mamaki. Da irin su Ibn Rajab ne a wannan duniya tamu a yanzu, da za su sha mamaki. Kaga mutum kawai ya fito yana ganin cewa shine ya san ilimi, duk magabata na baya ɓoye ilimi suka yi, duk magabata na baya ba san ma abin ba da sauransu. To Allah ya sa mu dace. To wannan dai ina ga wannan muqaddima muhimmiya ce jama'a. Eh, lalle muhimmiya ce, kuma Allah da za mu yi haƙuri har sai mun gama karanta ta, har i zama an abin nan. Saboda mun tashi nan gaba za mu tashi kan alfiqhu wal faqihu. Me ma'anar fiqhu, me ma'anar faqihi? Nan za mu tashi in Allah ya kai mu bayan sallah. Eh, yau mun rufe karatu insha Allah, sai bayan sallah insha Allah. Allah ya samu dace. Amin. Alhamdulillah. Amin.